Tirƙashi. A gaban wannan maganar nan tawa zan kunna muku bidiyon ku ji da wato kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, inda za ku ji daga ƙasar wato jamhuriyar Nijar an fara tattaro 'yan Najeriya ana koro su wato ƙasarsu. Amma fa hakan ya faru ne inda ƙasar take tsaftace wato ƙasarta, inda duk wanda ba shi da takarda wato na izinin zama ɗan ƙasa ake tattaro shi sannan a watso sa ƙasarsa. Misali, wanda suka yi yawa a Najeriya ake tattaro su a kawo su don saboda inganta tsaro a ƙasarsu. Sai dai daga bisani wa'yansu 'yan bakin haure wato hankalinsu ya fara tashi, inda suke ta cece-kuce a game da wannan sabuwar doka da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗaura. Haka zalika za ku ji inda wato ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi ƙoƙari ta 'yantar da 'yan Boko Haram sama da 444 wato a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma ake sa ran tabbas za su fara mu'amala da al'umma nan ba da jimawa ba. Haka zalika za ku ji taro da ake yi wato na ƙasa domin tabbatar da cewa an dawo da dimokuraɗiyya cikin wato ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika inda Faransa da kuma wato sauran ƙasashen ECOWAS suke yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar almundahana da kuɗinta da kuma wato rusa mata tattalin arziki da kuma wato tusa mata 'yan ta'adda domin su kawo rashin zaman lafiya a ƙasar. Masu sauraro, idan yanzu ne farin zuwanku, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Inda za ku ji jamhuriyar Nijar wato tana ɗaukan mataki ne game da wadda suke almundahana da kuma babakere a ƙasar, inda take tattaro waƴansu 'yan Najeriya wanda ba su da gaskiya, take tattaro su take dawo da su wato cikin ƙasarsu. Sai dai a halin da ake ciki na matsi da kuma wato sabon doka da aka kafa, waƴansu 'yan Najeriya suna ta ƙorafe-ƙorafe. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu Allah ya ba wa ƙasashenmu biyu zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo.
Dai aka fara aiwatar da ƙudurin dokar da ke tilasta ma duk mai son shiga Nijar mallakar cikakkun takardu, inda jami'an tsaro ke binciken kwakwaf ga duk wanda zai shiga. In kuma ya rasa takardun, to fa sai dai koma inda ya fito. Malam Abdulmalik sakataren ƙungiyar direbobin sufuri ne a jikin bakin iyakar Nijar da Najeriya.
Tun da aka sa dokar nan an maida mota ta fi 20. A gaba na su sau uku suka cika suka maida. Wanda ya zo ba da takarda kawai mai da suke. Babu wata dabara da za ka yi musu sai dai haƙuri. Kuma halin da yanzu bakin boda ka ɗauki musu an kewaye ba. Kenan mutum ya zuwa zai shigo ya tabbatar iya da takardun shi cikakku na bulaguro, ya zama to iya da zamammiyar shaida.
Binciken da muka yi dai ya tabbatar da cewa ana mayar da waɗanda ba su da takardu bakin iyaka cikin mutunci, kamar yadda wannan direban da ya zo daga Kano ke cewa.
Sunana Nazir Ɗan Auta da yake Kano. Shekaran jiya ma na shigo na fita, kuma yau ma Allah ya sake dawo da ni Nijar. Abin da in mutum ya toba shi da takardu da dokokin ƙasa, polisai za su mai da shi. Amma in yana da komai nashi, ko sauka ma ba zai ba. Amma marasa ƙarfi ko ni a mota ta an mai da wasu. Abin da ke faruwa kenan.
Duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin jami'an tsaron da ke aikin kula da shige da fice ya ci tura saboda rashin samun izinin magana. Sai dai matakin ya razana baƙi da ke zuwa Nijar musamman daga Najeriya. Wannan matashi da ke tallan ayaba da ya daɗe a ƙasar ta Nijar na fargabar komawa gida.
Mu sosai, muna fatan cewa insha Allah komai zai sassauta. Tunda zaman lafiya shi ake buƙata tsakanin mu da nan da sai ɗaya. Idan mun ga ba su tsawwala mana ba, za mu iya saka mu shigo, tunda misali kasuwanci ne muna neman abinci ne. Idan kuma sun tsawwala mana, kaga za mu iya haƙuri sai mu wani waje, tunda gari da yawa duniya da yawa.
Wannan mataki ya sa ko su kansu 'yan Nijar da ba su mallaki takardun zama ɗan ƙasa ba na fargabar fita domin kada komawarsu ta Ta zama matsala, kamar yadda Muhammadu Isa ya bayyana.
Duk wanda ke kan iyaka dole a tsallaka Nijeriya. Muna samun wulaƙanci game da shiga cikin Nijeriya, game da abin da muke so mu ɗan samu sauƙi, saboda mu kullum dole sai mun shiga Nijeriya. Eh, ba ma jin daɗin abin da immigration suke suna cin mutuncin mutane. Kawai kuɗi ne, saboda in za ka shiga ba wai takardu za a nuna ma kullum, a'a, kawai kuɗi ne kawai, kuɗin ma sai kamar za a ƙwace ma.
To sai dai wannan mataki da Nijar ta ɗauka bai hana 'yan kasuwa ci gaba da hada-hadarsu ba, in ji Maniru Malam Murtala.
Da fatan dai kun ji abin da suka faɗa da kunnuwanku, sannan kun gani da idanuwanku. Fatanmu Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya baki ɗaya. Allah kuma ya sa shuwagabanninmu imani da kuma tausayin talakawa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing.